To fa, abin da ake gudu ya riga ya faru, zanga-zanga ta ɓarke a kan tsadar man fetur a Najeriya gabaki ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta ƙorafi a kan abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi daga hawansa, maimakon yin abin arziki sai abin tsiya ya fara aikatawa, domin a yanzu haka talakawa da yawa suna ƙorafi a kai. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a ɓangaren wannan bayanin da yake yawo a duniya na cewa man fetur ya ƙara tsada, an janye tallafi. Kamar yadda a yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoto a kai. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka rikici yana ta ɓarkewa a gidajen mai, kamar yadda a yanzu haka tsadan man fetur ta jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta da kuma duniya gabaki ɗaya, domin a yanzu haka tsadan man fetur ya addabi ƙasar Najeriya. Kamar yadda ka sani mai sauraro, da hawan Bola Ahmed Tinubu an sha zai aikata abin kirki wanda zai jawo mai yabo, amma kuma a karon farko sai ya aikata abin da ya jawo mai zagi a mutanen Najeriya. Domin kuwa mutane da yawa a yanzu haka zaginsa suke akan wannan abin da ya faru na tsadar mai da yake ta afkuwa a Najeriya. Kamar yadda ka sani mai sauraro, mutane da yawa sun sha zagin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewa ya kamata ya sauko da mai tun a lokacinsa bai fi 200 da wani abu ba, amma a yanzu haka lita ɗaya ya tafi 550. Kamar yadda a yanzu haka a zamanin Buhari ba a taɓa siyar da mai ya yi tsadar haka ba, kuma a hakan ma zaginsa ake. Sai ga shi a mulkin Bola Ahmed Tinubu an sai da shi 550. A yanzu haka talakawa da yawa suna ƙorafi akan mulkin Bola Ahmed Tinubu, sun bayyana cewa bai kamata ya zo ya aikata musu wannan abun ba, suna zaton abin kirki daga wajensa, amma sai ga shi ya zo ya aikata abin tsiya wanda zai je ya dawo kuma a zo ana zaginsa, domin a yanzu haka ma zaginsa ake yi. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan tsadan man fetur ɗin da ake, domin kuwa mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin, domin muna so mu ji ra'ayinka a kan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.